'Yan APC da 'yan PDP da 'yan NNPP da 'yan Labour Party da 'yan AA da 'yan kowane jam'iyya suna cikin damuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina ma kowa fatan alkhairi. Abin da ya sa na shigo wannan kafa, nake so in yi, ina so in gabatar da wa'insu shawarwari ne gare mu, musamman matasa 'yan Najeriya talakawa, wanda mu ne yanzu matsalan muke ganin kamar tafi shafan mu, amma ba haka ba ne. Zaɓe ya gabato, menene ƙudurinka? Wa kake so ka zaɓa? Shin za ka ma fito kai zaɓen nan ko ba za ka fito ba? Ya kamata ka ba kanka ansa. Lallai muna buƙatan kowa ya fito ya zaɓe, kuma in ya tashi zaɓe ya zaɓi cancanta. Kar ya damu da wai wane addinin mu ɗaya, wane yankin mu ɗaya, wane ɗan uwan mu ne. Kar ka yadda da wannan abu. Yanzu misali, ko wane ɗan jam'iyya na ne, ba ruwanka da wannan. Yanzu misali, bari in baku misali wanda kowa ya kamata ya gano da kanshi. Yanzu ba APC ba ne take mulki, ba Buhari ba ne shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Buhari ɗan arewa ne, kuma Bahaushe ne, kuma musulmi ne. Sannan APC ne take mulki. Shin 'yan APC ne kaɗai suke shan azaba, ko ko 'yan APC suna jin daɗi a wannan halin da ake ciki? Kowa yana cikin ƙunci, musamman gwamnonin APC suka taso suna cikin damuwa. Saboda haka kowa yana cikin ƙunci, da 'yan APC da 'yan PDP da 'yan NNPP da 'yan Labour Party da 'yan AA da 'yan kowane jam'iyya suna cikin damuwa. Sannan da aka tashi, ai musulmi ne shugaban ƙasa, to ya kamata a ce musulmai, in dai za ka yi zaɓe don addini ne, ya kamata a ce musulmai ba sa cikin wannan damuwan da ƙuncin. Amma musulmai suna cikin damuwa da ƙunci, Hausawa, 'yan arewa. Kowa yana cikin wannan abun, kowa wannan kiɗan ta taɓa shi, kowa saƙo ya je mashi. Misali, 'ya'yan arewa ne, ya kamata a ce duk 'yan arewa suna cikin farin ciki da walwala. Hakan ake ciki? Kar ka damu da wannan abu. Ko a kudu mutum yake, ko musulmi ne, ko kirista ne, ko bahaushe ne, ko inyamuri, ko bayarabe, kai ko ma wane yare ne da shi, ko a wane jam'iyya yake, idan ka ga ya cancanta ka je ka ɗauko shi. Ina da jam'iyya, ba ban da shi ba ne, amma ba wai tallan jam'iyya na zo yi ba, gaskiya na zo faɗi a nan gurin, gaskiya na zo faɗi. Idan bahaushe ne ya ci zaɓe, Hausawa idan bala'i ya zo duka Hausawa sai sun shiga ciki, ƙila ma su fi kowa shan azaba. Idan inyamuri ne ya ci zaɓe, in bala'i ya zo har inyamuran sai sun sha. Idan bayarabe ne, idan waye, idan ɗan arewa ne, duk 'yan arewa sai sun shiga cikin rigima. Idan 'yan kudu ne, 'yan kudu sai sun shiga cikin rigima. Ya kake tunani? Ko ko za a zo a ce tunda kai musulmi ne, duk masallaci abin bai shafi mai zuwa masallaci ba? A'a, ai tunda kirista ne shugaban ƙasan, abin bai shafi mai zuwa coci ba. Ba haka abin ke ba. Kowa sai abin ya shafa. Saboda haka in ka ce duka 'yan siyasa mutanen banza ne, zan ce ma ban yadda ba. Ko da a ce mutanen banza ne, to a cikinsu akwai wanda ya ɗan fi, akwai mai sauƙi-sauƙi. Eh, akwai mai sauƙi-sauƙi gaskiya. Akwai wanda shi abin shi bai kai kamar na sauran ba. Saboda haka ka nemi mutumin kirki ka zaɓa, ina ga shi ne ya fi dacewa. Amma ba wai ka zo ka zauna kana cewa wai kai ba za ka zaɓi wane ba, ko wane ba addinin ku ɗaya ba, ko ba ƙabilan ku ba ne, ko wane ba jam'iyyan ku ɗaya ba. Wannan duhun kai ya kamata ya wuce. In ma bai wuce ba, a daidai wannan gaɓan na matsalan kuɗin nan da kaga ya shafi kowa, kudu da arewa, musulmai da kiristoci, 'yan APC, 'yan PDP, 'yan wata tarkace ne, kowa yana cikin azaba. To a daidai wannan gaɓan ya kamata ka gane cewa Allah yana da girma. Ka bambance aya da tsakuwa. Ka zaɓi mutumin kirki wanda kake tunanin kai a tunaninka zai fi kawo adalci da ci gaba ga Najeriya gaba ɗaya. Kar ka zaɓo wani wai saboda jam'iyyar shi ko addinin shi ko ƙabilan shi ko wani abu. Kowane ƙabila yake, in ka ga mutumin kirki ne, kowane addini ne, kowane yanki yake, ka zaɓe shi kawai. Najeriya kawai muke so ta ci gaba mu, ba wai wani mutum ba guda ɗaya. Allah ya mana jagora. Kuma da Allah, shawara na ƙarshe, kar ka sake kai faɗa da wani abokinka, ɗan uwanka, waye, kar ka tsane shi a cikin zuciyanka kwata-kwata, kar ka yi faɗa da shi, kar wani abu ya haɗa ka da mutane, ku zauna lafiya, fahimtanka daban nashi daban. In ka ba mutum shawara bai ji, ka ƙyale shi, ba komai. Idan ya zaɓo fitina, ba kai kaɗai za ta shafa ba, har da shi, sai ya ma fi ka damuwa. Sai a to mu yanzu ai ba mu yi APC ba, ba mu yi APC ba a baya.
Ba mu APC ba kwata-kwata. Amma yanzu fitinan ba ta shafe mu ba, amma ba mu cikin damuwa kamar waɗanda suke cikin APC. 'Yan APC sun fi mu cikin damuwa. Saboda haka kowa yana da hankali yanzu, kowa ya san me yake yi. Kar ka sake kai faɗa da ɗan uwanka ko ka jawo haushin ɗan uwanka akan wani jam'iyya na siyasa ko wata siyasa. Kar ka sake, zaɓen zai wuce ya bar ku kuna nan tare, za ku ci gaba da taimakon junanku. Yauwa, shi ne gaskiya. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Na gode.